Aka ce mu sake ku kuma muka yadda muka sake ku. Haka ne? Eh. Akwai wanda muka cutar? A'a. Akwai wacce muka taba a cikin ku? A wallahi babu. Sai to ku koma gidajen ku. Wallahi sun sake su. Har da abinci ma ko? Sun ba su abinci, sun musu wane ne? To wa ya gaya muku wa'azi wa kangararre baya amfani? Yana amfani. Gashi yayi amfani. Wanda su da bakin sun faɗa inda ƙarfin bindiga ne ba wanda isa, kuma wallahi suna faɗin nan karka ɗauka da wasa suke, da gaske suke wallahi. Duk abin da ake suna gani. Mun taɓa zuwa nasiha wa wasu daga cikinsu. Kun san mu muna shiga gurinsu idan har aka nemi mu shiga. Saboda su inda suke in ba kai su suka baka dama ka shigo ba, wallahi baka isa ba. Kana shiga za ka ga wani ya wuce da fatanya, wallahi za ka ɗauka wani ne, wallahi nasu ne. Pistol ne a jikinsa wallahi, in ya ga dama sai kun raba kayi nan yayi nan sai juya ya harbe ka. Na rantse da Allah. Amma in suka yarda cewa malam ku shigo, wallahi ba wanda zai taɓa ku. Ku gama nasiha, ku gama wa'azi, su kuka, su sharba hawaye, su fata majina, duka. Kuma su buɗe muku hanya su ce ku fita. Mun je ba ɗaya ba ba biyu ba, mun karɓo bayin Allah a hannunsu. Yasa wata ran kun ji na yi tafiya kawai ku bi ni da addu'a. Allah ne kaɗai san ina muka je wallahi. Wallahi. Ku bi mu da addu'a kawai. Wannan Kacalla ɗan Sa'adiya ɗin, ranar da muka je gurinsa karɓo mutum 140 a hannun shi. Mutane 140 muka karɓa a hannunsa ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Asadu Sunna, Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna zuwa da na tahi zan yi nasiha, ya ce wannan shine Malam Albani? Nace ƙwarai da gaske ni ne. Yace malam ai ga wa'azuzzukan ka akan waya na, wallahi ya ɗauko waya dinga nunawa. Sai to hudubobinka ga sunan. Yace wallahi Malam Maina, ya ce duk ga hudubobinka malam muna kallo. Kai ya gagara haƙuri ma san da ya zo ya buɗe wayar ya ɗauko wani daga cikin nasihuna da maganganuna, ya ce ka ganka malam? Nace na gani wallahi. To ka kaddara inda bambanka musu ashar na yi. Ba yi kenan masu ka ce to wallahi malam ka shigo hannu shi kenan. Eh? Yasa wallahi dole nasihan nan ita ne. Inda daddanna musu ashar akai da zage-zage, kaga suka ce to malam ka shigo, to alhamdulillah mun gode wa Allah da Allah ya shigo da kai. Wallahi malam suka ce malam tun da kun zo duk waɗanda suke hannunmu wallahi za mu sake su a yau ɗin nan. Duk za mu sake su. Muka ce muna godiya. Aka yi wa'azi, aka yi nasiha, aka ja hankali, aka nuna musu Allah, wasu suka yi kuka. Kai ina ga dai a juwan mun nan babu wanda bai kuka ba har mu. Saboda wallahi in kaga yadda suke rayuwa sai kansu sai ka tausaya musu. Da yawancin su abin ya ihe su, su ma ba sa so. So suke a tsaida abun. Saboda su ma in sun fito daga sun fito sun higa wasu ƙauyuka ana kama su yanka su ake yi. Suka ce malam ku ce a daina kashe mu, mu ma mu daina kashe kowa. Shine kawai. In aka daina kashe mana mutane wallahi ba za mu ƙara kashe kowa ba. Duk makaman nan za mu haɗa gaba ɗaya mu danƙa muku miƙa gwamnati. To amma ana ta ƙoƙarin a sulhunta ɗin an ƙi. An bar abin yana ƙara wargajewa. Kuna ga maganar da wannan mai jan kunnen na Amerika ya yi, ita ta jawo duk wannan fitintunun. Mungu munafiki. Kuma ga bidiyo nan akan wayata jama'a. Wani ɗan majalisar Amerika ya ce daga cikin manya-manyan kuɗaɗen da Amerika ta kashe, akwai kuɗaɗen da aka kashe wajen tallafa wa 'yan ta'adda. Ɗan majalisa ne a gaban taron majalisa gaba ɗaya. Sun yi taro kwanan nan bai wuce sati 2 ba, suka yi kwandemin ɗin maganganun Trump gaba ɗaya. Suka ce wannan maganganun da Trump ya yi tamkar ta'addanci ne a duniya. Ba a shiga ƙasa irin Najeriya a ce wai da yaƙi wai za a ƙwato ta. Kuma suka ce duk kashe-kashen da ake a Najeriya bai shafi ɓangaren musulmi kaɗai ba ko ɓangaren kiristoci ba, wanda ba a kashewa. Kuma haka ne. Su turawan masu hankali sun gaya wa Trump ɗin, ga bidiyon akan wayata da fassararsa da komai. Suka mar kata-kata suka ce ba su goyi bayan wannan matakin na Trump ba. Saboda haka hatta su turawan daga ganin cikin hanyoyin da suke ganin za a kawo ƙarshen wannan masifar shine dialogue, tattaunawa.
Ba wata ƙasa jama'a da ta yi maganin ta'addanci da bindiga a tarihin duniya, babu ita. Duka idan aka yi rigimar, aka yi rigimar, dole ƙarshe kan teburi ake zuwa a tattauna, a shawarta, a ga meye ne mutanen nan suka rasa ne suka faɗa cikin wannan masifar. Saboda su mutanen da kuke gani ana amfani da su ana haɗa rigima. Yanzu ku je ku ga Sudan. Ƙabila biyu ne aka yi amfani da ita aka wargaza Sudan gaba ɗaya da ita. Ƙabilu guda biyu. Akwai wani a cikinsu ana ce masa Abu Lu'lu. Wannan Abu Lu'lu'un da bakinsa yake cewa ya kashe mutane sun fi mutum 2,000. Shi kadai. Kuma an ruɗa tunaninsa da cewa an cuci kabilarsa, an zalunci kabilarsa, don haka ya ɗau makami ya haɗa matasa kawai suke bi ƙauye ƙauye suna kashe kowa kawai.
Yanzu haka ma akwai wata ƙungiya wallahi wanda aka yi ta na Fulani.
Ta.
Wanda akan na Hausawa ne, akan wani Fulani, ai zuwa ɗan Fodiyo ya kawo, ai asalin mulkin na Hausawa ne.
Na Hausawa ne.
Wallahi suna nan.
Dan Fodiyo ya zo ya hana Hausawa, ya ba wa Fulani ƴan uwansa. Shine fa abin da ake ta injiniyarin. Shi yasa daga cikin hanyoyin da za a yi maganin ta'addanci, Bahaushe ya ce da ɗan gari akan ci gari. Ah, yanzu duk kashe-kashen nan Turawa ne suka zo daga waje suke kashe mu? Ba famfa mana wani tunani aka yi ba, mutanenmu suka ɗauki bindigogi suke kashe bayan Allah. To me yasa, me zai hana tunda Allah ya ba mu ilimin da za mu yi masa karatu na wayar da kai su watsar da bindigogin, ba za a yi musu ba? Da haka ƴan uwa, magana ce wacce take da abin nan, amma dai muna nan muna iyakacin ƙoƙari. Shi yasa muke addu'a duk wanda yake ba da gudunmawa wajen wannan ta'addancin ya ci gaba a Najeriya, ya Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da sufofinka maɗaukaka, Allah ka wargaza shi kowane ne. Duk wanda yake ba da gudunmawa da injiniyarin fitintunu a ƙasar nan, Allah ka tarwatsa sha'aninsa ya Allah. Wanda kuma ya ɗauki ragama yake taimakawa a kawo sauƙi wa al'umma, a sassauta, a daina kashe mutane, Allah ka taimake shi da taimakonka ya Allah. Mu ci gaba da wannan addu'ar. Mu ci gaba da wannan addu'ar, dan wallahi in ba Allah ba, ba mai maganin wannan fitinar. Yau gashi nan wallahi har yanzu mutanen nan buƙatar su bata biya ba. So suke daga titin nan har ka je ƙarshen Gombe, wata ran ka biyo ka ga ba kowa akan titi. An kashe na kashewa, masu guduwa sun gudu, an rusa shaguna, an ɗeba dukiyoyi, an tarwatsa gari. Abinda suke buƙata su ya faru kenan. Wallahi ba su da manufar da ta wuce wannan. Akwai wani bidiyo da zan kunna muku a nan sai kun yi kuka. Wasu mutane ne suka hau mota suka ɗauke shi a Sudan. Wallahi sun yi tafiya ta fita kilomita 10, babu ɗan adam ko ƙwaya ɗaya. Daga rusassun shaguna sai rusassun gidaje, sai rusassun gidan mai, sai rusassun, an wargaza komai, an kori kowa. Wannan alheri ne? To wannan shine manufar waɗannan mutanen. Sun cuso tunani na ta'addanci a cikin al'ummar mu. Su suna can suna ta shan daɗi a ƙasashensu. Saboda haka dole mu dage da addu'a kuma a ci gaba da wayarwa da al'umma kai. Yanzu kuna ga mutanen nan sun ce tattaunawa aka yi, aka ba su shawarwari, aka yi musu nasiha, suka saki yaran nan. To dan Allah wannan abu ne tattaunawa ba za ta yi maganin sa ba? Babu shi. Mutum ne za ku kwato? Ku je ku kan YouTube ku yi downloading ɗin wani bidiyo na Turji. Jama'a, kusan mutum 70 aka ɗauka, da matsafa, da masu kambu, da masu guru, da layu, da waye. Kusan mutum sama da mutum 300 aka ɗauka. Aka tafi da su daji akan cewa za a kashe Bello Turji. Za a ɗaura jejin a kamo shi da hannu. Na rantse muku da Allah, a cikin mutum 300 nan sanda ya kasa sama da mutum 70. Sabbin bindigogi aka ba su darakta, wallahi duk sanda ya ƙwace bindigogi. Ka gani? Ya ƙwace bindigogin, ya kashe na kashewa, suka dawo da gudu. Saura ya kakkama wasu. So mas'ala ce ta riga da ta zama wani bala'i a ƙasar mu. Yanzu kuna ga kwanan nan TY Danjuma ya wata magana. Har yau an gagara bashi amsa. Yace matsalar ta'addanci a Najeriya ba ta kare ba domin akwai masu cin abinci da ita. Yace manya-manyan nan suna nan suna cin abinci da wannan matsalar. Don haka kare wata yana da wahala. Kun ji wanda ya fito ya musa shi? Wanda ya fito ya musa shi. Ta, na Kebbi sojoji ba su wuce awa 1 da tafiya daga gurin ba.
Aka zo aka kwashe 'yan mata. Shi gwamnan da bakinsa ya faɗa. Me yake faruwa? Ya zama fitina. Don haka sai dai addu'a da fatan alheri. Mu yi addu'a, Allah ne kaɗai maganin fitinar mu. Allah ka yi mana maganin wannan fitintunu ya Allah. Ka kawo mana ƙarshen su ya Allah. Amma mas'alar ta wuce tunani, ka ta wuce tunani. Duk abin da aka ɗauko ma aka ce shi ya kawo wannan fitina, daga an yi gaba sai ka ji kamar ma ba shi ba ne. In aka sake barin wannan aka ɗauko ma wani abin, sai aka ga kamar ba, ka kasa gane ina aka dosa, su waye masu laifin. Yanzu da za ka ajiye shugaban 'yan sanda, in ya ɗauko ma masu jawabai sai ka ji kamar ba su ne masu matsala ba. Ko ba haka ba ne baba? In ka ajiye shugaban sojoji ya ɗauko ma wasu bayanai, sai ka ji kamar ba shi ne mai matsala ba. In ka ajiye shugaban majalisa na tarayya, in ya ɗauko ma wani bayanai, sai ka ji kamar ba su ne masu matsala ba. In ka ɗauko gwamna ya ce maka ba shi ba ne, duk waɗanda ka ɗauko suka fara jawabi sai ka ji kamar ba su ne masu matsalar ba. To dan Allah ina matsalar take kenan? Kuma matsala ga ta akwai ta. Yanzu kuna ga Ingila, Ike Ekweremadu wanda aka kama shi da matarsa da laifin me cire wani koda na wani yaro a saka wa ɗansa ne ko ƴarsa ne. Ingila ta damƙe ta ɗaure masa, ta yanke mar hukuncin ɗaurin shekara 12 ne ko 16 ne a gidan yari. Kwanan nan sai gwamnatin Najeriya wai ta nemi akan a dawo da Ike Ekweremadu Najeriya, wai a ci gaba da. Ingila ta ce mahaukata kuka ɗauke mu? Ku ne Najeriya za ku iya tsare shi ya cika wannan shekarun da muka yanke mar? Ai wallahi in ya bar ƙasar nan sai ya cika wannan shekarun tukunna. Saboda sun san halin ƙasar nan, darakta. Ana kawo shi za a yi haka, a yi haka, a yi haka, sai shugaban ƙasa ya ce ya yafe masa. Wallahi suka hana su. Kwanan nan na ga rahoto akan ko kwana 3 bai yi ba na ga rahoto. Yanzu kuna ga 'yan majalisar sawur sawur ɗin nan wai sun taso, wai suna roƙon Tinubu akan ya yafewa Nnamdi Kanu. Ko sati 2 ba a yi da yanke mar ɗaurin rai da rai ba, kaji wai har sun haɗa kai wai a sake shi. Yanzu ga Samba da da suki nan, saboda rahin kishi irin na al'ummar mu har yau an kagar wanda zai tsaya ya ce a yafe mar. Amma wannan yanzu yanzu aka yanke mar hukunci, yanzu yanzu har jama'arsa sun taso suna cewa wai a yafe masa. Ga Abba Kyari wanda babban aikinsa shine daƙile 'yan ta'adda, a lokacinsa 'yan ta'adda ba su ji daɗi ba, amma da ke ƙasar nan ba gaskiya ake nema ba, wannan bawan Allah an kama shi an ɗaure shi, babu wanda ya zo yake kwarmato kan cewa a sake shi. Mu ne kullum a lalace. Yanzu kuna ga jihohi kusan guda 12 na Najeriya duk an rufe makarantu na arewacin Najeriya, amma su can kudu suna can suna ta ƙara inganta makarantunsu. Komai ya taso bala'in akan mu yake karewa. Komai ya taso akan mu yake karewa, kuma har yanzu al'ummar mu ta ƙi ta ankara. Shugabanninmu ba su da amfani, 'yan majalisar mu ba su da amfani, sun tsaya kawai shan shayi da kyalkyale dariya a majalisa, ba sa aiki domin ceto al'ummarsu. Za mu muku addu'a, duk wanda baya kare mu idan ya dawo kada Allah ya mai da shi majalisa. Duk wanda baya tsaya mana in ya dawo Allah mun ba shi dama ka bar shi ya karasa, yana karasawa in ya dawo Allah kar ka mai da shi. Munafukai kawai. Allah ya sa mu dace. Jama'a abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure ko tuntuɓin harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ko Allah ya yafe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.